Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani labari ne muhimmi wanda nake an min tambaya a kan shi, kuma na sha ba da amsa. An min tambaya, na sha ba da amsa. An sha min tambaya da yawa kan wato Rasha tana bawa Iran makamai, tana taimakonta a hanyar ta fuskar fasahar makami ko wani abu. Na sha faɗar wannan magana sama da shekaru cewa Iran ba ta da buƙatar makamin kowace ƙasa. Iran tsaye take da ƙafafuwarta, ba ta da buƙatar wata ƙasa a wannan duniyar ta ba ta makami don ta yi amfani da shi. Kuma da yawa daga cikin fasahohin da China da Rasha suke amfani da shi sun samu ne daga ɗan abin da Iran ta ba su. Wannan magana sau da yawa in na faɗa, wayanda ba su gane ba ko suke kallon, suke karance-karance a wasu al'amura daban, sai su riƙa kallon girman Rasha, ya za a ce Rasha ba za ta taimaki Iran da makami ko wani abu mai kama da haka ba, musamman an zana ta zancen nukiliya ɗin nan. Na sha faɗi cewa wannan zance ne na siyasa, da kuma su kansu masu ƙoƙarin cewa kaya ɗin sun san an yin, amma dai kawai akwai siyasa a ciki. Akwai buƙatar a tabbatar da cewa an daƙile ƙasar ne daga ci gaban da take zuwa da shi da kuma technology mai girman gaske da yake zo mata. Muhimmin magana a nan shine wannan hira ce ake yi da ambasada na ƙasar Iran da yake Rasha. Ma'ana babban jami'in diflomasiyya da yake ƙasar Rasha daga Iran kenan, ambasadan Iran a Rasha. Yana cewa Iran bata taɓa turawa Rasha buƙata ta neman S-400 missile air defense system ba, bata taɓa yi ba. Dama dai a nan rigimar tafi yawa, mutane da yawa a nan suka fi cewa ai S-400 S-400 yana nan, ai kaza kaza. To gashi ya faɗa wannan dai in yi magana, kun san ambassador yana magana ne a madadin shugaban ƙasa. Domin a ƙasar ta wato a ƙasar ta Rasha, ofis ɗinsa kamar shi ne ofis ɗin shugaban ƙasa. Wanda suka fahimci tsarin diflomasiyya, duk inda aka ce akwai embassy, to embassy ɗin kamar cikin ƙasar wannan ƙasar da ake wakilta ne. Ko da faɗa ya ɓalle, to duk 'yan ƙasar can za su tafi su je su zauna kamar suna zaune a cikin ƙasarsu ne, za su samu aminci. To irin waɗannan abubuwa ne da da yawa in mun faɗa a baya, wani ya ce ƙarya ne, wani kuma ya yarda amma bai kwanta min ba. To gashi dai maganar a hankali a hankali tana fitowa, al'amarin yana ƙara fitowa. Wannan ƙasa Allah ya buwayantar da ita, ya kuma danƙa mata dukkanin al'amura. Yanzu kun duba, yanzu Rasha take kururuwa, take nunawa, take lakucewa Amurka da ƙasashen NATO da European countries ɗin gaba ɗaya hanci akan cewa sun kasa binciko, sun kasa nemo maganin ciwon kansa. Wanda wannan ciwon inda abin mai sauƙi ne da bai kashe musu manya-manyan mutanensu ba. Inda abin mai sauƙi ne da bai kashe musu Yahudawansu ba. Inda magana mai sauƙi ce da manya-manyan 'yan bal ba su mutu ba. Inda magana mai sauƙi ce da manya-manyan 'yan fina-finai waɗanda suna da biliyoyin daloli a kwance a cikin asusunsu, ko maganin nan duk tsadarsa ya kamata su samar da shi. Inda abin mai sauƙi ne da manya-manyan shugabannin ƙasashe nasu ba su mutu ba. Inda abin mai sauƙi ne da sarkin Ingila ma Charles da shi ma bai zauna a cikin halin da yake ciki ba. Da yawa daga cikin shugabannin nan in kuka bi su na Europe, abin da ke kai shine wannan ciwon kansa ɗin. Amma mutuwa kawai suke yi, sun kasa dakatarwa. Yau Rasha ta yi proclaiming cewa ta gano wannan magani, kuma har ta fara ma baza shi a cikin gari, har an fara amfani da shi yanzu a cikin ƙasar Rasha. Ita ma wato China tana nan ta kusa gabatarwa. Amma abin da zai baku mamaki, sai ga shi Iran ta fito da wata baiwar Allah wacce mai suna Maryam, wacce Allah ya bata nasarar yin bincike. Baiwa Allah gaba ɗayanta ba ta fi shekara 40 ba, ita kaɗai ce ta samu nasarar yin wannan bincike, ta binciko maganin kansa ɗin, wanda ƙasar Rasha take lakucewa ƙasashen Europe da Amurka hanci kansa, take nuna musu buwaya da kuma sanin sha'anin harkar kimiyya. Yau ga shi a Iran an samu mace ɗaya ce ta yi wannan aikin. Me kake tunani in an haɗa da ragowar department ɗin gaba ɗaya an ce su dukufa su yi wannan aikin? Wannan ya samo asali lokacin da, wato ya kamata jama'a sani cewa tuni Iran ta gano wannan maganin tuni, saboda ya samo asali lokacin da aka sa musu takunkumi har a maganin kansa ɗin. Kuma ciwon kansa ya ta cin su, ya ta kashe musu mutane. A lokacin suka dukufa ba dare ba rana suka fara bincike har Allah ya ba su nasarar yadda suka fara yin maganin ciwon kansa. Ba su gaya wa mutane ba, ba su nuna mutane komai akan ba. To da yawa masana suna da yaƙinin cewa Iran ce ta ba wa Rasha wannan asalin yadda maganin yake da kuma China suke aiki a kansa. Yanzu gashi nan ta nuna baiwar Allah ƙwaya ɗaya, sunanta ka Maryam, sun ba ta lambar girmamawa wanda suka ba ta wata lamba mai suna Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wato sunan ma kamar yadda na faɗa sai da suka zaɓi sunan manzon Allah shine Muhammadul Mustafa, maulahu maulahu kullul kadaya wa adnahu wa alahu, alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. To sai da aka ɗauko Mustafa, Muhammadul Mustafa, Muhammad zaɓaɓɓen Allah. To suka ɗauki wannan title suka dankara a lambar zinariyar da suka ba wa wannan baiwar Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma duka dai magana ce ta ƙarfin da Allah ya ba su. Wannan abin alfahari ne ga dukkanin mai la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan bayan Allah da ya ɗauki wannan gwaggwabar kyauta ta ilimin na takanolajin masarrafar duniya ya danka musu, yau a ce ƙasar musulmi ce, ƙasa ce masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ba abin alfahari ne ga kowane musulmi. Daidai lokacin da ake kallon mu mun zama ci ma zaune, mun zama cikon benci, ana ganin ma mu daina haihuwa gaba ɗaya, cika duniya muke, ba mu da amfani, an kira mu da suna unproductive. To a daidai wannan lokacin Allah ya kawo mai share mana hawaye a wannan fuskar, ya zama abin da Allah ya bata ma ya ninninka abin da ke hannunsa, har suna hassada haka, har suna dukanta, suna ƙoƙarin ganin bayanta saboda kar ta bayyana da wannan abu, ya zama sun yi asara duk shekaru ɗaruruwan da suka yi suna binciken su. Wannan shine halin da muke ciki, amma har yanzu 'yan ƙauyen duniya Afirka ba mu gane menene abin da duniya take ciki ba yanzu. Allah ka ganar da mu ka ba mu wucewa lafiya.